Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Ba da ki nake magana ba? Na ji ya daka mata tsawa. Ina yini? Ta faɗa kamar dole. Ko da yake, ai dole ce ya saka ta. Ki kuma ki amsa tunda ta gaishe ki. Ya faɗa muryarsa a sama. Daga gani yau an taɓo zuciyar ‘yan maza. Lafiya lau. Ni ma na faɗa a tsimi, saboda ni ban ga amfanin wannan zaman ba. Tunda wacce ta laifin bata ji a karan kanta ta yi nadama abin da ta yi ba. Hakan da kuka nuna shine yake tabbatar min da akwai wani abu da ya faru a tsakaninku, wanda kuka rufe ni ba ku gaya min ba. Ban sani ba domin kawu ya kira ni ya faɗa min ba. Sannan maman farko ma ta kira ni ta ce min na tara ku, kun sami ‘yar hatsaniyar nan a gidan Bahijja. Amma cikin ku aka rasa mai faɗa min wani abu ya faru. Me yasa haka? Dukan mu muka yi shiru. Ni sai da ya faɗa sannan na gano inda ya fara samun labari. Wato Marwa ce ta sanarwa da mijinta, shi kuma ya kira yallaɓai ya faɗa masa. Sai maman farko ta yi masa magana. Ashe ita ma mara kunyar bata faɗa masa ba. Da ku fa nake magana. Me yasa ba ku faɗa min ba? Ya faɗa yana ɗan sassauta fushinsa saboda ya yi ƙasa da muryarsa. Ka san dama ni ba halina ba ne na tare ka da magana an yi kaza an yi kaza. Ballantana mata ka damun ta ce ni ce ke kai gaba a wajenka. Wannan ba hujja ba ne. Ke ce babba, bai kamata ki same ni ki faɗa min wani abu ya faru ba? Ba na so magana ta yi tsayi ya saka ni ce ka yi haƙuri, na yi kuskure. Gaskiya ban ji daɗi ba. A ce sama da kwanaki ban san wani abu ya faru da matana ba? Sai wasu ne za su kira ni suna faɗa min? Kun yi min adalci kenan? Ka yi haƙuri, na sake faɗa. Ita ce tana zaune tana karkaɗa ƙafa, ba ta yi magana ba. Ya wuce, amma kar a ƙara irin haka, ba na so. Duk wani abu da zai faru da ya wuce ku biyu wasu suka sani, to ni ma ya kamata na sani ɗin. Insha Allah, na faɗa ina musgudawa, domin na gaji da zama don na takura. Me ya faru ne a tsakaninku da aka ce kun yi sa'in sa a gaban mutane? Yaushe kuka fara sa'in sa a tsakaninku? Ni ban sani ba. Tambayar gaba ɗaya mu yi mana, amma ni ban ce komai ba, ita kuma sai ta fara faɗin. Ai na ɗauka ka san duk abin da ya faru. Na sani zan zo in tara ku ina tambayar ku? Ya faɗa a ɗan fasace. Ganin yara suka yi saka ta fara magana a ƙoƙarinta na juya maganar. Tun ta fara faɗin wai na ce na yi mata magana ta yi banza da ni. Ita bata ji ba ne, amma shi kenan na fara faɗa ina faɗin ta ji da gangan ne. Sadiya, ya kaɗe ta da kiran sunana, sai na ɗago kaina ina amsawa. Na'am, ki min bayanin abin da ya faru daga farko. Na buɗe baki zan yi magana ta tare ni da cewa, ni baka yadda da ni ba sai ita kenan? Eh, ai ita na fara sani kafin ki. Saboda haka ita zan fara bawa aminci na kafin na baki. Sai ta yi shiru, bayan ta koma ta haɗe rai tana faɗin, to ai shi kenan. Ni dai ban fita kanta ba, ni masa bayanin duk abin da ya faru tun daga farko, ban ɓoye masa komai ba, har maganganun da na gaya mata da wanda su Munira suka faɗa mata. Duka na faɗa masa, na ƙara shi da cewa na yi ƙoƙarin na danne zuciyata amma na kasa. Saboda na ga tana nuna bambanci a tsakanin su Khalifa da su Jidda. In su ta ce fara haihuwa ne, su kuma su Jidda baƙa haihuwa take so ta kira su? Ta faɗi maganar nan ba so ɗaya ba kuma ba so biyu ba. Shi ya saka ni tanka mata har ta kai mu ga sa'insa. Sai ta taso min tana faɗin, ni yaushe ne ce su baƙa haihuwa ne? Ni fa ba haka nake nufi ba. Munira ce ta ce wai ina baƙin ciki da kin samu ciki. Ni ko na ce me zai dame ni, ni da na fara haihuwa. Shut up! Ya katse ta bayan ya daka mata tsawa. Sai ta yi shiru tana wani nungufurci. Hakina sake maimaitawa? To ai na gaba, ki rufe min baki na ce ko? Ya sake mata tsawa har yana miƙewa. Kawai sai ta fashe da kuka tana faɗin. Ni shi kenan ba za a bani na yi magana ba. To da yake ita kake so ai ka bata ta yi magana. Ni kuma da aka tsana ina yin magana kana min tsawa. An hana ki ɗin kuma ba a son ki ɗin. An tsane ki, ki abin da zaki wawiya kawai. Kamar famfo sai ta ƙara ma kukanta volume. Ki min shiru na ce ko? Ya sake faɗa a fusace, dole ta kama bakinta ta koma tana haɗiyar zuciya. Shi ma sai ya koma ya zauna yana sauke numfashi kafin ya kalle ni na faɗin. Kin yi min laifi, Sadiya. Me yasa da kike yi mata magana tana miki wulakanci baki faɗa min ba? Da tun lokacin zan faɗa mata ko ni da nake auren ki. Baki taɓa yin magana na yi miki haka ba ballantana ita. Sannan magana tun da kika samu ciki ba kya laifi a wajena. Sai ki faɗa mata tun kafin ki samu ciki. Ke ɗin dama ba kya laifi a wajena. Ko za ta ɗau mataki ne? Wallahi da kin faɗa min da na ci mata mutunci. Da ba isa ta tare ki da wata magana ba. Ka yi haƙuri, kar ki ƙara ganin da kice za ki yi mata magana. Umarni da gani, na ce duk inda kuka haɗu ita ce za ta fara gaishe ki. Tab ijam, ko ba za ki bi umarni na ba ne? Ya katse ta a fusace kamar zai kai mata duka. Na ji. Wallahi tallahi kika kuskura na sake jin kin yi sa'in sa da Sadiya sai na nuna miki kalata. Haba, ke ba ke jin lallashi ne? Wani irin haƙuri ne ban baki ba? In Sadiya ce wallahi umarni ɗaya nake bata ta bi shi. Amma ke sai yanzu zaki fiddo min sababbin halayya? Haka yake damun? Ko zuga ki ake yi? To in ma zuga ne baki saki ce ni zaki juya ni ba. Ni ba butuli ba ne, kafin na same ki da Sadiya kika gani.
Kin san faɗi tashin da muka sha tare kafin mu kawo lokacin da kika aure ni? Kin san gwagwarmayar da muka faro ta da ni da ita kafin zuwanki? Ni ban raina ta ba sai ke? Ki raina min mata sannan kina neman ɓata min ƴaƴana? Ai kina dukan ƙirji da kin yi min fara haihuwa? Na taɓa faɗa miki na bambance tsakanin su Khalifa da su Jidda ne? Banda baki da tunani, ba su Jidda na fara samu kafin su Khalifa ba? Dukansu ƴaƴana ne kuma ina son su. Amma mace ko namiji ba wanda ya fi wani a wajena. Na rantse da wanda raina yake hannun shi Saudatu, ina ƙara samun labarin kin ce ke fara haihuwa kika yi, sai na saɓa miki. Saɓawa mafi munin da baki taɓa sanin haka nake ba. Ya dakata yana sauke numfashi, ita kuma tana ta kuka. Ki bata haƙuri, kuma wallahi in kuka ƙara haɗuwa ko kallon banza kika yi mata, in na ji labari ni da ke ne. Ba ta da ta iya ne ya saka ta bani haƙuri tana kuka. In ba ɗan adam da manta alheri ba, wani wahala da kara ne Sadiya ba ta yi miki lokacin da yake da cikin Khalifa ba? Har kin manta yanzu baki da abin ciwo mutunci sai ita? To bari ki ji, ki sani in kika tozarta Sadiya kamar ni kika tozarta. Tozarta na kuma daidai yake da kin tozarta aurenki. Ita da zuciya ɗaya take zaune da ke. Amma ke ki zo ki auren mata miji kuma ki hana ta zaman lafiya? To baki isa ba. Ki shiga taitayinki da ni wallahi, in ba haka ba ki kasa gane kaina. Sai kuka take yi ta kasa magana. Ina ga bata tunanin lamarin zai bare da ita kamar haka din ba. Yallaɓai ta inda yake shiga ba ta nan yake fita ba, har sai da ta koma tana bani tausayi. Kai haƙuri ma yallaɓai, na faɗa ina so ya ban maganar. Amma bai bari ba sai da ya gaji dan kanshi, sannan ya koma yana sauke numfashi. Ita ma ta yi haƙuri kan maganganun da ta ce Munira ta faɗa mata. Ai ba magana haƙuri, duk maganar da ta faɗa gaskiya ta faɗa mata. Saboda haka ba wani magana a bata haƙuri. A'a, ka saka ta bani haƙuri, ni ma ba laifi in na bata haƙuri. Sai ya shiru, ni kuma sai na juya ina kallon ta kafin na ce, ki yi haƙuri kan maganganun da na faɗa miki har da wanda masu Munira suka yi. Hakan ba za ta ƙara faruwa ba. Ba ta yi magana ba sai jan zuciya kawai take yi. Yallaɓai ya yi magana ta ƙarshe shine kar ya sake jin labarin makamancin wannan ya sake faruwa. In hakan ya sake faruwa kowace cikin mu ke da laifi zai haɗa mu ne gaba ɗaya ya hukunta mu. Insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba, bai haƙuri. Na gode Sadiya ta. Haka ya ɗauke ta suka koma. Ni na san za su kwana ba zaman lafiya. Domin a fusace ta fita haraba. Yaron ma shi ya tsaya ya taho da su. Ni dai a raina na ce ku ƙarata, faɗin da ba ruwanka ai daɗin kallo ne da shi. Sannan dama in haka riƙe gaskiya, a je dai a dawo wata rana kai ke da nasara. Tun da mana wannan sulhun ban ƙara bi ta kanta ba, har aka zo aka yi sallar babbar sallah. Ba mu ƙara haɗuwa ba sai a Gwammaja, a falon ne ni. Da yake ba a sallar idi saboda corona. Yadda ta gaishe ni ba fara'a ni ma haka na amsa mata cikin yanayin da ta gaishe ni. Nene ta ji labari ta sake kiran mu har cikin ɗakin ta ni da Gimbiya. Ta sake yi mana faɗa. Ni dai na ce mata na yi mata alƙawarin hakan ba zai ƙara faruwa ba. Ita ma ta ce ta bari ba za ta ƙara ba. Amma muka ba gidan nan ba mu ƙara ma zama inuwa ɗaya ba. Kowa na harkar gaban shi. Munira ta dame ni sai na faɗa musu tara mu da yallaɓai yayi, amma ban faɗa musu masifan da ya yi mata ba. Amma dai na sanar da su ya ce in muka ƙara haɗuwa ita ce za ta riƙa gaishe ni. Da kyau tafi da, daman ai namiji ne. Ni dai ban ce komai ba saboda namiji ne mai canza launi, bakin cikinsa kuma amarya da uwar gida duk sun kurɓe sa. Shi ya saka dan yayi wannan faɗan zuwa ga Gimbiya, bai saka na ji daɗin haka ba. Wata rana ni kaina zai iya yi min haka kuma a gabanta. Abu ɗaya na ji daɗin shi, inda ya nuna mata shi a wajen shi daga mace har namiji duk ɗaya suke, kuma ya nuna mata ina da daraja. Ta nan ƙwarai ya burge ni. Haka lokaci ya ci gaba da tafiya tun ina sa ran za a buɗe gari har na fidda rai. To ko an buɗe gari ina magana komawa makaranta ta. Ina fama da kaina. Jidda ma nake ji, ita ma daga farko ne ta damu, daga ƙarshe sai ta saki jikinta kawai zaman gida dole. Ko tafis ɗinsu babu, duk wata makaranta an daina yin ta inda har za ta haifar da cunkoson jama'a. Ni kuma gefe ɗaya ina ci gaba da renon cikina da ya shiga watanni 6. Har na fara zuwa awo a nan asibitin Aminu Kano Teaching Hospital. Cikina ya fito, daga gani cikin zai yi girma wannan karan. Allah ya taimake ni lokacin da ya shiga watanni 5. Sai na dawo da cin abinci kamar gara. Shi ya saka cikin wata ɗaya na mayar da jikina har na fara haɗa wata ƙiba. Kumatu sun yi luhu-luhu, wuya na haina neman haɗewa saboda ƙiba. Abincin da nake ci kamar hauka a rana sama da sau huɗu har cikin dare, yanzu dai na saka ma ƙahon zuƙa. Madara ba ta sati ta ƙare, har yallaɓai sai da ya ce, wato abincin da ban ci ba ne a baya nake fanshewa. Kowa ya ganni sai ya ce, Sadiya cikin nan ya buɗe ki. Shi ya saka hanci na da baki na suka yi girma saboda yadda fuskata ta ciko sosai. Ladi, August 2020. Ladin ƙarshen mako ne, yallaɓai a gidana yake. Ta ranar Juma'a ya je Abuja sai jiya da daddare ya dawo. Can ma aiki ya samu na gina ma'aikatar sarrafa leda. Baya samun hutu. Sai a ƙarshen mako sama da 5 bai kwanta a gida ya huta ba. Jiya ma ya dawo da daddare mun daɗe muna hira. Saboda ni tunda ciki na ya shiga watanninsa na 6, na daina baccin dare sosai. Amma ina yin na rana hani'an.
Faɗa min yake yi ba shi da kuɗi, ya kwashe ya saka a gidan ma'aikatar shi. Ga wannan aikin sai da ɗan ji bashi, daɗinsa ma sun ce za su ba da rabin aiki. Rabi kuma sai an gama. Ga na Dutse bai kammala ba, amma an kusa, sai ya raba yaran nashi uku. Biyu ya kai su Abuja, kaɗan kuma suka zauna a Dutse suna ƙarasawa, wasu kuma suna na ma'aikatan shi. Da sauran aikin kaɗan ne. Ƙofofi ne suka rage, sai fanti da sauran ɗan abin da ba za a rasa ba. Shi da motsa in an gama aikin, furnitures ɗin da za a sanya a wajen ne tunanin shi. Ya so ya oda ɗin ko da rabi ne, amma bai samu ba. Sai na ba shi shawarar ya bi komai a hankali. In an gama aikin Dutse an gama biya, sai ya oda ɗin ko rabi ne, alaba shi daga baya sai ya siya sauran. A yanda ya faɗa min, yana so a farkon shekarar 2021 kamfanin shi ya fara aiki a sabon gini. Ni ne da kwantar masa da hankali har wajen 2 na dare, sannan muka kwanta. Da asuba kuma bayan mun idar da sallah, ya ce sai ya yi ɓarnar ruwa. Ni dai ina tura baki aka yi aka gama. Maganar gaskiya, cikin nan baya son ɓarnar ruwa. Dan shi ya saka ya ce bai ji daɗin da ba irin cikin baby ba ne na ƙara samu ba. Ina hararar shi na ce, wato ya so ne ya ƙara samun damar da zai yi ta shagalinsa. Ya ce kamar na sani. Tun da ya kwanta yake ta bacci har azahar. Ganin azahar ta yi ya saka na tashe shi wajen 1:30. Da kyar ya tashi ya sallah. Ya so ya koma bacci, na ce masa dan Allah ya bari ya yi wanka ya karya. Wankan ma ni na taya shi na gaggasa masa jiki saboda ya ce ko ina ciwo suke yi masa. Wai ni halakan karan nan kake ɗauka a saman kai ne? Ba na ɗauka, amma in ta kama ina ɗauka. Kamar inda suke yi ne a tsaye suna aiki, ni ma a matsayina na injiniya mai kula da aikin. Kamar haka ne a tsayen nake yi ne. Cikin tausayawa na ce, sannu, Allah ya tsare mana kai mijinmu. Na faɗa ina danna masa kafaɗinsa. Lokacin ina shafa masa basilin ne. Ya amsa da amin yana dariya. Ko in shafa maka man zafi ne? Yau shafa min, Allah ya miki albarka. Da ruwan gado na jawo, na ɗauko na fara shafa masa kafaɗinsa zuwa bayansa. Ina tambaya inda na samu man zafi. Na ce gwaggo ta bani. Ta ce na riƙa shafawa a ƙafafuna da suke kumbura. Ba kumburi ba ne, tsabar cin abinci ne ko? Ya faɗa yana dariya. Sai na lakuto na shafa masa a fuska. Ya ji zafin yajin ya kare fuskarsa yana faɗin, makanta ni iya son ki yi, Sadiya. Ni kuma ina ta dariya ina faɗin, ka ƙara cewa ina da cin abinci, wai ba ɗanka ba ne ke saka ni cin ba? Shi ne, ya faɗa yana danne dariyarsa. Haka na gama shafa masa muna hira, ni ma shafa mini a kafafun nawa sannan ya saka kaya. Yawa bedroom na kawo masa abincin karin, bayan ya gama na kwashe na maida kicin. Su Jidda ma sai da suka biyo sa suka gaishe shi a ciki. Nan na bashi na je falo, muna duba hijabai ni da Jidda. Jiya suka iso, na ce ta ɗauko list mu cire ma waɗanda suka saka oda. Cin na ɓata lokaci, ko da na koma ɗaki na ɗauka zan gan shi na bacci, amma sai na iske shi zaune yana waya. Ina shigowa ma ya gama wayar. Yallaɓai, ba kwanta ba? Yanzu waya ta tashe ni. Sai na zauna kusa da shi ina matsa masa kafaɗin shi. Sun daina ciwo? Sun yi sauƙi, ya faɗa yana kallo na. Sai na sake shi ina faɗin, yallaɓai, ni fa ina son ka fara koya min mota. Daga maganar arziki kawai sai na ga yallaɓai ya kalle ni ya kwashe da dariya. Mota? A hakan ne zaki koyi mota? Ya faɗa yana kallon ciki na. Sai na fusata kuma a fusacen na ce, eh, a hakan, ko ba za ka koya min ba ne? Na faɗa ina haɗe fuskata. Gani yana ta min dariya sai ka ce na faɗa abin dariya. Ko ba za ka koya min ba ne? Na je wajen da ake biya na koya. Eh to gaskiya, domin ina na ga lokacin koya miki mota fi sabilillahi, Sadiya. Wai ma to ke kina da motar ne da yake son koya? Ba ni da shi, amma ina da niyyar siya ne. Da wani kuɗin? Yallaɓai ya faɗa har yana tagumi. Da kuɗi na mana. Kina da kuɗin ne dama? Tambayoyinsa sun fara ƙular da ni, ya saka haɗin tsuma na ce, ai ba zaman banza nake yi ba, ka san ina da sana'ata. Wai da riban hijaban ne zaki siyi mota dama? Sai kawai na kalle shi na kasa magana. Me yallaɓai zai yi in ba dariya ba? Ai ina dukawa riƙe da ciki. Ki yanzu daman kin san riba ake samu haka tsawo ba? Shine baki faɗa min na saka hannun jari na ba? To wai kamar nawa yanzu kika tara na siyan mota? Ban sani ba. Na faɗa a fusace ina miƙewa da ciki na gaba. Har na bar ɗakin yallaɓai na tuntsira min dariya. Abin ya yi min ciwo kuma wallahi zan ba shi mamaki da ni yake zancen. Duk na ban mai yallaɓai ɗakin sai da ya ƙara biyo ni falon. Ina zaune ina cin dankalin Hausa ɗanye. Kicin na shiga na ga Jidda na ferewa. Wai shi take sha'awa za ta soya ta ci. Ni ma nan take na je ya shiga raina. Sai ni ce kawai ta fere da ɗan yawa sai mu ci gaba ɗaya. Shi ne kafin na taho na ɗauki wanda ta fere ƙarami. Na wanke na taho da shi falon. Yallaɓai na zaune ina gutsura a hankali ina jin daɗinsa a bakina da cikina gaba ɗaya. A'a, hajiyar mota nan kuma aka dawo? Wani kallo ne masa amma ban yi magana ba. Yana dariya ya zagayo ya zauna a gefe na yana faɗa. San min dankalin. Ya faɗa yana kamo hannuna. Ni saurin fusgewa ina ƙara haɗe rai.
Ba za ki bani ba? Nan ma ni masa shiru saboda ganin har lokacin bai daina min dariya ba. Magana ta ta zama abin dariya a wajen shi, shi ya fi kular da ni, kuma ni a cikin zuciyata da gaske nake yi. Zan koyi mota saboda ni ma ina son wata rana na ganin ina tuƙa mota da sunan tawaci. To fushin da na menene, madam? Ko ta fushin na ce ba ni da lokacin koya miki mota ne? Sai a lokacin da kalle shi ta gefen ido kafin na ce, "Na me? Abu na kuɗi? Zan je na biya a koya min, ka sha zaman ka." To ni me saka zan bari wani katon banza ya koya matata mota? Haka ka so, ya faɗa a tsime kuma cikin gatse. Sai ya gintse dariyarsa lokaci ɗaya yana faɗin, "Ba za a yi haka ba. Yanzu dai ki bari in na samu dama zuwa ki haihu sai na koya miki." Ne masa shiru ban ƙara magana ba. Amma ina ta gutsurar dankali da ƙarfi yana ƙara saboda haushi. Kan lokacin ma ƙila abubuwa sun warware na sauya mota, sai kawai na bar miki tawa hajiyata. Ba na son wannan motar. Na faɗa da sauri ina kallon shi, fuska ta ba fara'a. Saboda ni ba gani nake kawai yallaɓai zama yana ci min fuska. Saboda mene? Ba na son ta ne. Mota kamar za ka hau ko? Fo kuma? Yallaɓai ya maimaita cikin alamun tambaya. Sai na gyaɗa masa kai kafin na ce, "Eh, ni zan siyi mota ta mai kyau irin ta mata." Yallaɓai sai dariya yake yi yana kallo na. Wai me? Na zama abin dariya ne? Na faɗa a tsime, fuska ta amurtake ba ko fara'a. Ki yanzu motar ta wuce kamar za a hau fo? Lalle kin ma rena min wayo. Motar nan ma a ganki a ciki duniya ne, hajiya. Amma tun da ke rena shi kenan. Zan siya miki ta mata ko irin ta lota. Satin da ya wuce ta sauya mota wata vibe mai kyau ta mata. Kina son irin ta na siya miki? Bai bani zarafin magana ba na ga ya ɗauko wayarsa ya latsa, sai ga hoton mota yana nuna min. Tana da kyau. Sai da na gama gani sannan na ture hannun shi ina faɗin, "Ba na son irin ta, in na tashi siya ina son irin wacce nake so." Kawai sai riƙe baki cikin mamaki, ni kuma sai na juya masa ƙiya ina faɗin, "Kuma saura ka ce saboda matar kana da mota ne nake son siya. Ni kawai ina so ne saboda ni ma na faso gari. Na daina garari a cikin adaidaita sahu." Yaushe ne kike garari a cikin adaidaita sahun, Sadiya? Ba na yi ne? Na juya a fusace ina tambayar sa. Fi sabilillahi fa, Sadiya. Gani ne magana da shi ma ƙara ɓata min rai yake yi. Ya saka kawai na tashi na sauya kujerun zama. Na bashi na min dariya. Tunani nake yi wataƙila shi da matarsa sun shirya ne. Can kwanaki bai ko zancen ta. Amma zancen ya zama dole sunan ta yake kira kai tsaye. Yau ko tun da ya kira ta da sunan da yake kiranta da shi na san sun shirya. Sauran kawai tunanin ne ina faɗin miji da mata ai sai Allah. Tuni zai lallashe ta su shirya. Har yana wani ɗaukan hoton mota yana nuna min saboda iya yi. Ina ta hararar shi ta gefen ido lokacin yana amsa waya ne. Bayan ya gama kawai sai na ɗaura mota na canza tasha. Na ga MBC Bollywood suna haska wani Indian film mai suna Kabhi Khushi Kabhie Gham. Tsohon fim ne, mun kalle shi tun muna da ɗan wayo. Ina son fim ɗin, kawai ina cikin kallo yallaɓai ya sauya min tasha. Ya kai can wani tashar Turawa ana rawa. Haɓa yallaɓai, ya saka sauya min tasha? Na faɗa a gufule. Sai kawai ya kalle ni bai yi magana ba. Ni kuma na miƙe a fusace. Na je na karɓe remote ɗin hannun shi na mayar tashar da nake son. Sannan na koma na zauna ina girgiza ƙafafuwana saboda yadda nake jin ɓacin raina na hauhawa. Allah ya baki haƙuri. Ban san kallo kike yi ba. Kallo nake yi mana. Ko da ka shigo ba shi kai iske ina yi ba? Na faɗa ina mai ƙure sa da ido. Fahimtar da ya fusace nake da shi ya koma ya jingina a jikin kushin ɗin kujera yana mai danne dariyar shi. To me abin faɗa a nan? Na ce ki haƙuri, ban sani ba ne. Ɗauke kai ne na mai da hankali na wajen kallon. Shi kuma ina ganin shi yana ta dariya ƙasa-ƙasa. Na gode yallaɓai, na zama abin dariya a wajenka. Kai, na shiga uku. Wai dariyar ma ba zan yi ba? Eh, in dai a gabana ne to zan ce ne kake yi ma dariya. Na ƙare shi faɗa ina zaro ido. Sai kawai ya koma ya kwanta a saman kujera, har yana miƙe ƙafa. Kafin ya ce, "Ki dai ki ce yanzu kin koma rigimammiya, abu kaɗan sai ki zuciya ki hau faɗa. Allah ya baki haƙuri. Ni kin gama bacci nake ji." Ka je ɗaki mana, nan ai ba wajen bacci ba ne. Ni da gidana sai an zaɓa min inda zan kwanta? Ina ƙoƙarin magana yayi saurin dakatar da ni yana daga kwancen bai taso ba. Ya ce, "Ki ƙyale ni ne bacci, Sadiya. Ba zan iya da rigimar ki ba." Jin haka ya saka ni shiru ban ƙara masa magana ba. Zuwa can sai na ga kamar da gasken baccin ne yake fusgarsa. Sai na riƙe ƙarar talabijin ɗin domin kamar ya dame shi. Daga baya ma da na ga ya fara baccin har inda na'in, sai na kashe kallon a nan falo, na kuma falon sa Jidda na kunna na ci gaba. Har ta gama soya dankalin muka ci ni da ita. Baby na ɗakin su daga wasa ta bingire da bacci, sai la'asar na suka Jidda ta tashe su. Yallaɓai ma sai da na tashe shi sannan ya iya tashi. Da gaske yake yi yana da gajiya a jikinsa. Har sai ya bani tausayi. Yana da ƙoƙari. Sannan ni kana zan iya ba da shaidar mijina jajirtacce ne. Sai na ce masa ya bari da daddare ya sake wanka da ruwan zafi. Na ƙara shafe masa jikinsa da man zafi.
Insha Allah zuwa gobe ƙasusuwan nashi da suka rarrage za su sake shi. Ya ce da ku yayi ta saka min albarka. Haku ne masa, zuwa washe gari tun asuba da muka tashi sallah. Ya ce min ya ji daɗin jikinsa, ni kuma sai na mayar masa da martani. Ya riƙa siyan man zafi ko yana can gidan Gimbiya ne, in ya ji ƙasusuwan su riƙe, sai ya gasa jikinsa ta shafa masa. Nan take ya ce ai tun da ya ji daɗinsa shi zai riƙa siya. Haka rayuwa dai ta ci gaba da gangarawa. Yau a ji daɗi, gobe a samu akasinsa. Gefe ɗaya ina ci gaba da renon cikina da ya wani irin girma na ban mamaki. Ni ma ya maida ni wata ƙatuwa. Shi ya saka bana son fita sai ya zama dole. Daga asibiti sai gida, ko ɗorayi na daɗe ban je ba. Tun wani zuwa da ni daga asibiti, na biya na gaida su gwaggo, ban koma ba. Amma dai ina magana da siya ina ta waya muna gaisawa. Sai yin kayan haihuwa kuɗi yallaɓai ya bani muka je kasuwa ni da Jidda, muka siyo komai da komai, sai abin da ba a rasa ba. Da yake tun askanin ɗina da na yi, ya nuna mace zan haifa, kuma ko yallaɓai ban faɗa mawa ba. A raina na ji ko da macen na samu, tabbas zan yi ma Allah godiya. Tun da ya yi min ni'ima a farko, yanzu ma ya sake zaɓo ni cikin dubu ya sake bani wata ni'imar. Ita ma Bidda zancen ta kenan, Umma ki haifa mani baby mai kyau mai ta renanta ni da baby. Ita ma bebin macen take so, yallaɓai kuma daman bai da zaɓi. Duk abin da na haifa yana maraba da shi. Ciki yana shiga wata na bakwai, sai ya fara yin ƙasa. Mutane da dama sai su yi ta cewa namiji zan haifa saboda yanayin girman ciki. Ni kaina ina mamakin girman shi, ban taɓa yin ciki mai girman shi ba. Ko ni da yake na farko ne jikina ya bi, gwara ma na bibi ya ɗan yi girma. Amma shi wannan girman shi na daban ne. Ban taɓa saka ma zuciyata ina son na haifa namiji ba. Abin da nake addu'a a duka kamsa salawati na shine Allah ya sauke ni lafiya. Jinsin namiji ko macen duk wanda Allah ya bani, ni mai gode ma ni'imarsa ne. Kuma ni ban taɓa lura da cikin nan muni ya saka ni ba. Ban cika kallon madubi ba, ta kaina nake yi. Sai da za mu je gaishe da mai misko ta yi fama da zazzaɓi, ni da yallaɓai da yara. Su sun riga ni fita. Ni kuma na tsaya ɗauko mukullin gida da hijabi na har ƙasa. Na tsaya na rufe gida. Tuni na ce mai yallaɓai ya samu mani mai gadi ya ƙi. Wai a wannan akurkin gidan ne sai ya wani saka mai gadi? Na bari in ya gina wancan babban gidan sai ya ɗauki mai gadin, amma ba a nan ba. Na fara takawa sannu a hankali zuwa wajen mota, sai da na ƙarasa na ji yallaɓai na dariya, shi da 'ya'yan shi. Ban ɗauka da ni suke ba, na ɗauka labari yake ba su na abin dariya, shi ya saka ban damu ba. Na buɗe mota da kyar na shiga. Na zauna a ɓangaren mai zaman banza na gidan gaba. Sai da na gyara zama sannan na ce, na ce motar nan na kama da za a hau kuka ya haushi na yallaɓai. Yanzu dan Allah ga irin masu larura, ai sai yaro ya jirkice a ciki saboda wannan motar taka. Sai na ji sun ƙara kwashe min da dariya har da Jidda da nake gani Salaha ba ruwanta. Sai na mai ina kallon su, ni ma ina taya su dariya. A tunanin na magana da ni ta saka su dariya, ashe ni ce suke ma dariya kamar sun samu kato. Alhamdulillah, to yanzu tsakar gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 68. Na kwaru kullum Umar mai sanyi limamin tsakar gida.